Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, suna na Fauziya Idris Safiyo, wadda aka fi sani da It's Fauziya social media. Ni ɗaliba ce a ƙasar Sudan, Khartoum. Kun san yaƙin da ake yi a Sudan. 'Yan Najeriya mu mun makale. So shekaran jiya, saboda uwa ta bata lafiya, baba mu ya samu tunda ba asibiti mu tashi mu baro Khartoum. Muka tashi muka baro Khartoum, a hanya muna ta ganin Sudanai sun ɗauko kayan suna barin gida. Kowa ya fito, su kansu tsoro suke ji 'yan garin barantana mu. Muka hau mota daga Khartoum muka taho Gadarif. Daga Gadarif muka tafi Gallaba, shine border Ethiopia da Sudan. Muka kwana, da yake dare yayi, muka kwana a boda. Washe gari muka je immigration office din Sudan, suka kalli passport din, suka ce za su buga mana exit visa. Suka ɗauke mu suka kai mu, mun shiga ma Ethiopia, mun ga flag din su. Immigration din Ethiopia ya kalli passport din ya ce shi bare ta bar mu crossing border nan ba sai mun kawo visa. Ba mu da visa. Mun yi embassy din Nigeria da ke Sudan magana, suna iya ƙoƙarin su ma turo mana letter a jiya da muka nuna a border su, sun ce ba za su iya, su fa kawai visa suke so su gani, ba su gani letter ba. To mun yanzu dai a taƙaice kwanan mu na uku mun makale a border Ethiopia. So muna ta ƙoƙari har mun yi applying online visa, sun ɗau ma kuɗin mu dala 80 80 mutum ɗaya. Mun yi applying amma an ce za ta ɗau lokaci, Allah ne kaɗai san za ta fito saboda an tafi hutu. Yanzu ni ba ma wannan ba, matsalar mu ma shine akwai ƴan uwan mu ƴan Najeriya da suke can a su da a Khartoum a makale. Mata ma sun fi yawa sun makale. Khartoum ta zama abin da ta zama daga zuwan mu, daga baro mu Khartoum zuwa yau an sun kira mu, bom yana ta tashi yana shiga gidan mutane, harbi yana shiga gidan mutane, babu abinci, ba ruwa. Jiya basu ci abinci ba, an kwantar da su, an kai su masallaci. An bara kuɗin sojoji kusan uku ne a markas su makale, wasu suna Omdurman. Yan uwan mu yan Najeriya in general, yan Najeriya sun makale, sun makale a Khartoum. Yanzu movement ma cikin Khartoum ya gagara, ya gagara. Mun kuma mun zo boda nan mun makale, dama da mun wuce mutane za su ta tafiya. To muna ta ƙoƙari ne shi, alhamdulillah. Baban da haka Allah ya taimake mu, mun haɗu da mutanen kirki. Muna ta yadda za mu nemi hotel a garin Gadarif. Yanzu mun dawo Gadarif. Ba da muka je Ethiopia suka ce dole sai mun yi visa, sai muka dawo Gadarif. Daga Gallabat border muka dawo wani gari kusa da shi. Suka ce mana mu je consuliya, za a iya mana visa. Muka je consuliya, suka ce ba su karɓar passport ɗin Najeriya, ba su mana visa ba, sai 'yan Sudanai kawai suke wa. Mun rasa ma gurin kwana, amma da Allah ya taimake mu aka haɗa mu da sarkin Hausawa. Sarkin Hausawa, mun gode, mun gode sosai, mun gode sosai. Ambassador Hashim Shu'aibu Usman ba ma ya garin, ya haɗa mu da sarkin Hausawa na Gadarif in the name of mai martaba Harun Attahir Ali Abubakar na shida. Allah ne haɗa mu da bayan Allah nan, suka ɗauke mu kamar 'ya'yansu, suka ba mu gida. Ni kun ga inda nake ko? Kun ga inda nake, mu samu hotel ba, amma mun sami gida mai kyau. Ya ba mu gida, ya ba mu abinci, ya ba mu wuta, ya shayar da mu kamar 'ya'yan shi ya ɗauke mu. Shi ma yana ta mana ƙoƙari da za mu sami visa, yana ta mana ƙoƙari. Mun gode, mun gode sosai sosai. Muka ba shi labarin 'yan uwanmu da ke Khartoum, ya ce shi ba shi da matsala a gaban. To shi wanda ya sauke mu, wanda sarkin Hausa ya haɗa mu da shi, sarkin Hausawan Gadarif, ya ce ba shi da matsala, yana da gurin da zai iya ɗaukar 'yan Najeriya duk yawansu, zai iya ba su gurin da za su kwana a Gadarif nan. Sarkin Hausawa, ina ƙara mun gode, mun gode, mun gode. Muka ba shi labarin yan uwanmu da ke Khartoum, ya ce shi ba shi da matsala. A gaban mu ana ta kiran shi guest house ɗin shi, gwamnati tana so ta ba wasu, ya ce shi ya ajiye guest house ɗin shi wa ɗalibai 'yan Najeriya. To ɗalibai 'yan Najeriya su kuma ba su iya fitowa da Khartoum ba. Yanzu da maganar da muke ciki, 'yan Tanzania gwamnatin su ta aika musu bus, an yi an sun haɗa kansu sun taho border ta Ethiopia nan za su wuce. 'Yan Malawi ba masu da bus, jami'a ta ba su bus sun tafi. 'Yan Siriya sun haɗa kansu sun tafi. Yanzu a garin nan mun haɗu da 'yan Somaliya, su ma sun haɗa kansu. Jiya mun haɗu da su a border, sun zo da yawan su ma. 'Yan Najeriya ne kawai suka makale, kusan su kaɗai suka makale a Khartoum, suna can cikin masifa. Mu nan kawai mu bakwai ne, in mun sha 'yan uwanmu suna can. Ni su nake ji, tunda nan hankalin mu a kwance yake, kawai matsalar mu visa mu tafi gida. At least kun ga dai inda nake, alhamdulillah. Muna buƙata a mana visa mu tafi, amma 'yan uwanmu na Khartoum yawanci mata suka fi yawa. Yanzu dai me yasa nake yin bidiyon nan? Muna neman taimako, muna neman taimako sosai da sosai. Gwamnati, don Allah, Ministry of Foreign Affairs, a yi magana da ko embassy ne na Nigeria na Ethiopia, su ba mu hanya mu wuce don Allah. Ko sunayen mu ne a faɗa, ko visa ne a sayar da za a yi mana, in ma ba visa, ko sunayen mu ne aka faɗa. Sannan yan uwanmu na can Khartoum, ko ma jami'a za a haɗa kai da su su ba da motocin jami'a, tunda jami'a Afirkiya tana da motoci, motocin jami'a ta fito da su da Khartoum ta kawo su na haɗa su da sarkin Hausawan Gadarif ne, ya ba su masauni har su samu su ma musu process ɗin da aka za a mana, su ma su fita da gari. Wannan magana is very critical. Duk minti ɗaya da mutum ya ƙara a Khartoum, It's very risky, mutane suna mutuwa. It's very, very risky. Duk wani minti ɗaya yana da important a wannan bidiyon yanzu da can da nake muku. Duk wani jiya nake gani a news an saki sojojin nan sun je sun ɓalla prisononi a Khartoum. Yan iska ne a titi, yan iska su dane su kansu guduwa suke barantana kai a jani kai foreigner. Ba ma wannan ba ma, mu duk kuɗin mu muka yi wannan tafiyan za mu kashe. Akwai iyayen da za su iya kashe ko dala dubu nawa ne su wuce, saboda mun kashe kuɗi kafin ma mu zo nan. Mun kashe kuma na san za mu kashe, mu za mu iya kashe kuɗi, mutane za su iya kashe kuɗi, amma akwai wanda ba masu da ko sisi, akwai wanda ko dala 10 ba su da shi. In gwamnati ba ta so musu baya za su yi. Yanzu kenan masu kuɗi, in sun masu kuɗin masu makale, a ce masu kuɗin sun wuce, masu kuɗi kuma marasa kuɗi sai a ba su su mutu. Wannan gwamnati don Allah ta yi ƙoƙari, don Allah in group a ɗauko 'yan Najeriya da Khartoum a kawo su nan, sarkin nan ya ba su gurin zama, a musu visa su tafi. Mu visa kawai muke jira. Mun fito daga masifar Khartoum, yanzu mu visa mutum da yau kwanan mu, ina muku zancen yau kwanan mu na uku a wadada ba mu samu sarkin Hausawa nan ba, babu ma hotel, ba inda za mu kwana. Akwai ma marasa lafiya, babu abinci, ba ruwa. Jiya sun kira mu sun ce ana ta harbi bama bamai ta sama ta ƙasa. A zancen da muke muku an zo an ɗauki 'yan Tanzania, zaka gwamnatin ta yadda za ta yi, suna hanya za su tawo nan, za su tawo su buce ta border Ethiopia da muka makale. Jiya mun ga 'yan Somalia su ma group ɗin sun haɗo kansu sun taho a border, mun haɗu da su jiya. Tun shekaran jiya muka gansu. 'Yan Malawi gwamnati ta haɗa kai su ma an ɗauko su, jami'a ta ba da mota an ɗauko su. Sai mu 'yan Najeriya ne za mu makale? Sai mu 'yan Najeriya? Mun ga 'yan Siriya ma ana, sai mu 'yan Najeriya ne za mu makale? Gwamnati don Allah, Ministry of Foreign Affairs, ambassadorji, embassy Sudan, embassy Nigeria ke ta mana ƙoƙari, ta turo mana letter, amma letter mu ta ki amfani, ta ki amfani. Shi kuma sarkin Hausa wannan na Gadar ya ce zai iya ɗaukan kowa, in ne kai ɗan Najeriya ne zai ɗauke ka, ba shi da matsala, zai baka mazauni har a sayar da za a yi. Amma yan uwan mu sun makale, mun kuma mun da fito makale a boda. Yanzu mun wuce su kuma fa akwai wanda ba su da ko sisi, akwai wanda passport ɗinsu ya ƙare, ya expire, akwai wanda passport ɗinsu ma yana immigration office na Sudan, sun je a musu residence permit, ko ina ya ƙone, ko aiki ya tsaya. Akwai wanda ba masu da passport, ina tunani akwai wanda passport ɗinsu yana nan ya expire. In dai ba gwamnati ba, ta yaya wasu za su wuce? Duk wanda suka wuce, in ma mutane sun wuce, yanzu mu fa a garin da mu bakwai ne kawai kaf 'yan Najeriya, mu bakwai ne muke kusa da boda. In mun samu visa kenan mun wuce. Yan uwan mu suna can kuma mata sun fi yawa, mata sun fi yawa, kowa ya gudu. Dan Allah a taimaka, bidiyon nan ku yi sharing ɗin shi, ku yi boosting ɗin shi, duniya ta ga halin da muke ciki. Allah ya kama na ɗauki, Allah ya kama na ɗauki. Addu'a ce kawai ta sa har yanzu muke da rai, addu'a ce, addu'a ce. Har yanzu ba wanda aka ji wa ciwo irin sosai ɗin na 'yan Najeriya, addu'a ce. Ku ci gaba da mana addu'a. Jiya ana ta idi nan, ana ta ruwan bama bamai a Khartoum, ana ta ruwan bama bamai. Mun fito daga Khartoum hankalin bai kwanta mu shiga Ethiopia ba. Yan uwanmu na Khartoum suna ta yi mana waya, suna ta mai waya, an sa bom a nan, an buga nan, an bindige can, an bindige can, an bindige can. Don Allah taimaka mana mu wuce, taimaka wa 'yan can su taho nan su masu wuce. Don Allah ku share bidiyo ɗin nan, duk minti ɗaya mata.